أهلا رمضان، أهلا رمضان، أهلا رمضان، أهلا رمضان، أهلا رمضان.
Muna nan cikin darasin wato Suratul Baqara idan ba mu ce ba, wato aya ta 260.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون.
Wato أنفقوا من طيبات ما كسبتم.
يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم.
ومما أخرجنا لكم.
أنفقوا من طيبات ما كسبتم ومما أخرجنا لكم من الأرض ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم بآخذيه إلا أن تغمضوا فيه واعلموا أن الله غني حميد.
To, bismillahir rahmanir rahim. Wa bima ya'ti, cikin ayoyin da za su zo, minan nafaqati, cikin ayoyin da za su zo game da nafaka, wato ciyarwa, ya katasu bi zakatil wajiba, sun keɓanta ga zakka ta wajibi. Zakaraha huna istidradan, ya ambace ta nan don istidradi kawai ya ambace ta nan. Wa qala ya ayyuhal ladina amanu, ya ku bayin Allah wanda suka yi imani, anfiqu, ku ciyar, ay zakku min tayyibati ma kasabtum, ku ciyar daga cikin mai kyawu na abin da kuka sana'anta min mal na dukiya. Wa min tayyibati ma akhrajna lakum min al-ardi, kuma ku ciyar daga mai kyawu wanda muka azurta ku, ma akhrajna lakum, wanda muka hisuwa muku, min al-ardi, na ƙasa. Wato idan kun yi noma, abin da kun ka noma, to ku ɗibi mai kyawu in za ku fitar da zakka, kar ku ba da mara kyau. Min al-hububi, na masu ƙwaya, was simari, da ɗiyan itace. Wala tayammamul khabisa, kada ku nuhi wanda baya da kyawu, arradi'u minhu, kar ku nuhi wanda bai da kyau, min al-mazkuri, cikin abin da aka ambata. Tunfiquna bihi, ku dora ciyarwa ga mara kyan nan, fi zakati, cikin zakka, kar ku yi haka nan. Tunfiquna halin min damiri tayammum. Walastum bi akhidhihi, alhali ku ba ku karɓar mara kyawun nan, alkhabisa, mara kyan nan, da ba ku karɓa ce, law u'titumuhu, da an ba ku shi, bi huquqikum, ga haƙoƙin ku, da ba za ku karɓa ba cikin jin daɗin rai. To wanda kun ka san ko in an ba ku cikin jin daɗin rai ba ku ansa, to kada ku ba wani iri ne. Ko kyauta za ka yi, abin da ka san kai in an ba ka ba ka so ne, to kakka ba wani iri ne. Ko kyauta mutum zai yi, abin da duk ya san in an ba shi shi ba ya so ne, to kar shi ba wani irin wannan abin da shi in an ba shi bai so ne, to kada ya ba wani iri ne. Ku lura da kyawu. Allah ya taimake mu ya ƙara mana imani. Wato walastum bi akhidhihi, ku ba ku karɓa ce, law u'titumuhu, da an ba ku shi, bi huquqikum, ga haƙoƙin ku, illa an tughmidu fihi, sai kun ɗan rintse ido ciki ne, bit tasahuli, kun rangwanta, wa gaddil basari, kun rintse ido. To fa kaifa tu'adduna minhu haqqallahi, ya za ku ba da haƙƙin Allah cikin wanda ko ku an ka ba shi ba ku so ne? Wa alamu, ku sani, annallaha, kar ku ga Allah ya ce a hidda zakka, ku ga Allah buƙata gare. Ku sani, wa alamu, ku sani, annallaha ganiyyun an nafaqatikum, Allah ya wadatu daga ciyarwa ku gaba ɗaya. Hamidun, kuma Allah abin godiya ne, mahmudu ala kulli hali, cikin kowane hali ana gode mai. Ya Allah ya ganiyun hamida, aghnina bi fadlika amman siwaka. Ka tausaya mana kuma ka ƙara mana imani da tsoronka, ka ƙara mana ibada ka da ikhlasi, ka zaunar da mu lahiya a cikin wannan jiha tamu, ka gusar da sabon ciwo da tsohon ciwo. Ya gani ya hamida. Ash-shaytanu ya'idukum.
الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء والله يعدكم مغفرة منه وفضلا
Ba ku daurewa ba, ba za ku iya aiki na alheri da dukiya ba, don kullum shaidan nuna muku yake yi, in ka yi wasa ka ciyar da dukiyar ka, karewa za ta yi. Shi shaidan yana iya shirya maka in za ka yi aure, ya shirya ma ka kashe kuɗi sun kai abin nan naira miliyan 2 ga aure guda. Yana iya shirya ma wannan, kuma yana nuna ma kuɗin ka karuwa za su yi, amma in za ka yi sadaka da 100,000 bai bari, sai ya nuna ma talauci za ka yi. Shi sadaka da za ka yi, aikin Allah na za ka yi, duk ka ba da guda akalla a ninka ma 10, amma sai shi ta sama wasu wasi. Wancan ko har ka aure da za ka yi, alfahari za ka yi da wasa, ka kira 'yan kaza da 'yan kaza, wannan sabo na za ka yi. Duk abin da ka ce, duk komi ka ba su ya halaka kenan, bai dawo ba. Amma duk da haka shaidan sai shi ta nuna ma wannan shi an na ƙwarai. To in mutum ba daure ya yi ba, ba zai yi aikin ƙwarai ba. A shaidanu ya idukum alfakara, shaidan ya nemi ku alkawarin talauci. Ayyuka wa kun bi, yana tsorar da ku talauci in ta sadakatu, in kun kai sadaka. Yana nuna muku in kun yi sadaka za ku yi talauci ba. Wato su ku riƙe kakku ba su a sadaka. Amma lokacin da yake cewa sadaka na kawo talauci, ita da sadaka ɗaya akalla ta kawo abu 10. To amma ita ce shedan ka cewa talauci a kai. Amma daidai wannan lokaci wa ya amurukum bil fahsha, yana umarnin ku da alfasha, az-zina wal fujur, abubuwan da suka shahi zina da fajirci, abubuwan barna waɗanda ba su da kyau, duk abin da ya kuce ya kuce. Wallahu ya'idukum ala al-infaqi maghfira, Allah ya nemi ku alƙawarin gafara, magafira ta mini gafara daga wuri ne, lidhunubikum, ga zunubanku, wa fadalan, kuma da ƙari, ay rizqan minhu, wato ƙarin arziki daga wuri ne. Wallahu wasi'un fadaluhu, Allah falala tana da faɗi, alimun bil munfiqi, kuma ya san mai ciyarwa saboda shi, duk ya san su. An ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala, Ibn Mas'ud ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, inna lishaytani lammatan bi ibn Adam, da shaytan yana da lamma, wato wani kulli da ya kai ga kan ɗan Adam ko kuma ga kowane ɗan Adam don ya nisanta shi ga alheri. Wani malaki lammatun bihi, shi ma shaidan yana da tashi lamma da yake wa ɗan Adam. Wa amma lammatu shaidan fa iya abin nan fa iya da bisharri, lamma shaidan shine wato mutum ya saba da sharri, wa takadimin bil haqqi, ya karyata da gaskiya. Wa amma lammatu maliki, amma lamman mala'ika, fa i'adun bil khair, mutum ya saba da alheri, wa tasdiqun abin nan wa tasdiqun bil haqqi, kuma ya gaskata gaskiya. Wa man wajada zalika falya'lam, duk wanda ya samu wato sabo da alheri, ya zan ya saba da alheri, yana gaskata gaskiya, yana aikata alheri, to falya'lam annahu min Allah, ya sani wannan baiwa daga Allah take, ba da ƙoƙari ne na ba, baiwa ce daga Allah. Wa man wajada ukhra, wanda ya samu waccan ɗaya, wato sabawa da sharri da nisanta alheri, to wanda ya samu wannan, fale ta awwal min ash-shaytan, ya roki Allah tsari daga shaytan, don wannan shirin shaytan. Summa qara'a ta'ala abin nan qawluhu ta'ala, sannan bayan hadisa ya ambaci wannan, dan Mas'ud ya kawo wannan, to bayan manzo Allah ya faɗi wannan, sai manzo Allah ya karanta ash-shaytanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil fahsha. Akhrajahu at-Tirmidhi wa qala hadithun hasanun gharibun. To Allah muna roƙonka ya Allah ya wasi'u ya alim, ka tausaya mana Allah, ka ƙara mana ilimi mai faɗi, ka ƙara mana imani mai yawa, ka ƙara mana lahiya, kuma ka ƙara mana yi saboda kai da kuma bari saboda kai. Allah ka gafarta mana, Allah ka yaye mana, ka tausaya mana, Allah ka sa mai ƙarshe mai kyau, ka sa aljanna makoma. Ya ce lamma, wato ai alkhadara, wato alkhadaratul wahida, kadara guda, min ilmami, na abin nan ilmami, nau'in na kusanta, wa huwa alqurbu min ash-shay'i, in an ce ilmamu wato kenan kusanta ga wani abu. Wa rawa Shaykhani, Bukhari da Muslim sun ruwaito, an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, haqiqa manzo Allah ya ce, ma min yawmin yusbihu fihi ibadu, babu wani yinin da bayan Allah suka wayo gari ciki ne, illa malakani yanzilani, face akwai mala'ika guda biyu da suke saukowa daga sama. Kowane yini da an ka waye gari akwai mala'ikun Allah guda biyu da suke saukowa daga sama. Su wayannan mala'iku da suke saukowa daga sama, Wato addu'a suke yi, a ɗayan ya ce amin in zai tashi addu'a ya yi, sai ɗayan shi mai amin. Sannan in ya gama shi ko ɗayan mala'ika shi tashi addu'a, wancan da ya addu'a ɗazu shi ko yanzu ya ce mai amin. Ga addu'o'in da suka yi, ya kula addu'a ɗayan su cewa yake yi: Allahumma adi munfiqan khalafa, Allah wanda in ya samu yana ɗiba ya ƴan wasu, to Allah ko nawa ya kashe Allah ba shi halifa. Sai mala'ika guda ya ce amin. To bayan ya gama tashi addu'a shi ko ya ce to ni zan yi addu'a ni ma kai min amin. Wai kula akhar, sai mala'ika guda ya ce Allahumma adi mumsikan talafa, ya Allah duk wanda in ya samu riƙewa ya kai bai taimaka ma jama'a, Allah ka bashi hasara. Sai ya ce amin. Shi kenan sun gama addu'a, sai gobe su dawo. Shi yasa za ku ga wasu mutane waɗanda ba su da tausayin nan, ba ka aza yana da kuɗi, to amma addu'a gana nan na bi ne, sai ya tara kuɗin bai san inda zai sa su ba, sai ya shigo siyasa, kuma ya shigo siyasa da ƙasa, a wato da bisa, ya shigo ta da bisa, bai san inda aka biyo ta ba, sai shi biyo ta wurin da aikin banza ɗaya zai yi ya kashe kuɗi ne da ya taho da su. Shi ɗaya da yi waɗanda su taho su ce ranka ya daɗe muna tare da kai, duk garin ma yi ƙungiya a ce tun faɗa ma muna tare da kai, sai ya kwaso ya ba su, sai su tafi. Ba sun tafi da can sai waɗancan su ma su wuta su, waɗanda su na su kwana biyu zuwa kamin a fara tsaye da 'yan takara ya kashe rabin kuɗi ne. Sai a taho wajen takara ya ji an gama bai ji ana magana ta cikin wanda za a tsaye su a wurin shi da bisa ya shigo bai san inda aka shiga ba, balle ma a sa cikin 'yan takara. To abin da ya sa haka nan, wannan addu'a ta mala'ikun Allah ka bi ne, tana nan biye da shi, yana nan yana cewa mutane bai da kuɗi, haka kawai za a ba mutane kuɗi wasu a mutane aikin komi ba. So la mutanen gaban mamaki gare su, wa zai ɗauki kuɗi ya ba ku, ba shi ku kuma yi aikin komi ba. Kwana biyu ya shigo sai ya iske ka gidanka, ya ɗebo dubban ɗaruruwa ya baka ka ansa, ya ce na gode, na gode, shi ga godiya. To kun ga wannan addu'a tana nan tana bi ne, kwana biyu in ya kashe ta da sai shi zanna, shi kenan an gama. To Allah ya kare mu, Allah ya kiyaye mu. Wa bima ya ci tambiyon, cikin abin da zai zo akwai tunatarwa. Anna ala anna fil ahkam allati yunazziluha Allahu ala ibadi, lalle cikin hukunce hukuncen da Allah ke saukawa ga bayi ne akwai hikimatu, akwai hikima, wa asrara, akwai sirrori, lirabbiya mujtami' al-ummati al-islamiyya, dan ya haɗe kwamitin al'umma musulmi gaba ɗaya. Walakin yukhassisu ma'rifata zalika li ba'd al-afrad, sai dai sanin wannan hikima yana keɓe ta ga wasu guda guda na al'umma, minan nasu cikin mutane, fadalan minhu, don falala daga wuri ne, li yaj'alahum qudwatan, don ya sanya su zama abin koyi liman siwahum, ga wanda ba su ba. Fa qala ta'ala, madaukakin sarki Allah ya ce yu'til hikima, Allah na ba da hikima.
يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولو الألباب.
Yu'til hikima, Allah na ba da hikima, ayi wadi Allahu da ilma, Allah na ba da ilimi, wal Qur'an, Allah na ba da Qur'ani, wal fiqh, Allah na ba da fiqh. Waɗanda bai hikima ne, wato ilimi da sanin alqur'ani da sanin fiqh, waɗanga dukan su abin nan duka hikima ne. Allah na ba da su, wato wa ilma asrar ahkami, da ilimin sanin sirrorin hukunce hukunce ne, allati yunziluha ala ibadi, wanda yake saukawa ga bayi ne, li ya'malu, don su yi aiki, li ya'malu, don su yi aiki, li sa'adati duniya, ga samun arzikin su na nan duniya wa diniya da kuma na addini. To Allah na ba da irin wannan hikima ga mai sha wanda ya so min ibadi, cikin bayi ne. Wa man yu'ta da hikima, duk wanda aka ba hikima, fa qad utiya khairan kasira, hakika an bashi alheri mai yawa. Limasiri ila sa'adati abadiya, don kasancewa ta zuwa ga arziki abadiya na har abada. Wa ma yazzakar fihi idgamu ta'i fil asali fi adhali, wato wa ma yatazakkaru illa ulul albab, ba masu azantuwa ayyata izu aw fi izam minna, ba mai tunani ga girman wannan baiwa ta Allah subhanahu wata'ala, wal fadli, da falala, fi zalika, ga wannan, illa ulul albab, sai ma abuta hankula, Allah ya sa mu cikin su. Ayi ashabul uqul salima, wanda da hankula as-salima wanda Allah ya ɗau.
Alkhalisatu min abin nan min shawa'ibil wahmi, wadda ta tsarkaka daga garwayan wahmi, wato fahimta ta kuskure, wa rukuni ila mutaba'atil hawa, da kuma karkata ga bin son rai. Wa bi targhiba fil muhafazati ala ahkam, cikin wannan akwai kwadaitawa ga tsarewa ga ahkam, hukunce hukunce alwarida wadda ta zo fi sha'anin infaqi, ga sha'anin ciyarwa. Akwai alheri ƙwarai ga hadisai da ayoyi wanda sun ka zo ga magana ciyarwa, suna magana a taimaka ga ayyukan alheri. Ma la ya kafa, wato akwai abin nan sirrori ciki da hikimomi ciki wanda ba su boyuwa. Idan hikimatu fiha, wato domin hikima a ciki, li yubayyana minha fi abin nan, don ya bayyana a cikinta a fi gairi ga waninta. To sun mata kaddama siyaku, sannan siyaki ya gabata bil kalami a cikin magana ala anwa'il infaqi, ga nau'i nau'i na cewa almaragab biya wadda an kai kwadaitawa ciki, domin ana so a riƙa amfani da dukiya ana ta aikata ayyukan alheri da ita wurare daban-daban. Faqala wa ma anfaqtum min nafaqatin.
وما أنفقتم من نفقة أو نذرتم من نذر فإن الله يعلمه وما للظالمين من أنصير.
To wa ma anfaqtum min nafaqa, duk abin da kun ka basuwa na nafaqa, ay addaitu min zakati, abin da kun ka basuwa na zakka wa sadaqatin, ko sadaka wadda ba ta farilla ba. Aw nazartu min nazarin, ko kun kai wani alwashi na daban, ko akwai tumbi kun ka cika da alwashin da kun kai. Fa inna Allaha ya'lamu, duk abin da kun ka ciyar Allah subhanahu wata'ala ya sani. Wa yujazikum alayhi, zai saka muku ga duk alherin da kuka yi. Wa ma lizalimin bi man'i zakati wan nazar, azzalumai ba su kasance ba waɗanda ke hana zakka ko kuma hana alwashi, wa au bi wadi al-infaqi, ko kuma su aza cewa fi gairi mahallihi, inda ba a ce ba, min ma'asillah, wurin sabon Allah. Don akwai wanda suke kashe kuɗinsu amma wurin sabon Allah, to wannan wurin ciyawa ne amma ba Allah ya ce a ce can ba, shi ɗan. To kun ga wanda ya ɗauki Allah ya ce a ciyar ga ayyukan alheri, shi sai ya ciyar ga ayyukan sheri. To kun ga shi ya saba ma abin da Allah subhanahu wata'ala ya ce shi, don haka ya yi zalunci. To Allah subhanahu wata'ala ya ce wa malal zalimin min ansar, azzalumai ba su da mai taimako, wato mani'ina lahu min azabi, ba su da mai hana su daga azaba ce. Saboda haka ku ciyar da dukiyarku inda Allah ya umarce ku don ya ba ku sakamako mai kyau. Ya yi ku ciyar da dukiyarku inda ba na an ka ce ba don ku samu mugun sakamako. In tubdu sadaqat.
إن تبدوا الصدقات فنعما هي وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم ونكفر عنكم من سيئاتكم والله بما تعملون خبير.
In tubdu sadaqati, idan kun bayyana sadakoki a nawafil na nafiloli, saboda ita sadaka farilla zakka so aka yi ta bayyane. Masu kuɗi suna ɓoyewa, ba su faɗa mutane in sun kawo, don son ya kai in ya baka ka aza kyauta ta ka ga girma ne ƙwarai. Wanda in zakata ya baka kaga baka ganin wani girma ne, don ƙoƙari ne kawai ya ɗauko kayanka ya kawo ma, ba nashi na ba, kayanka na ya ɗauko ya kawo ma, kaga baka ganin girma ne ƙwarai kamar inda ya baka kaya ne ya ce wagga kyauta ta ne baka. To kun ga kaya ne na ya baka. To don wannan shi yasa ba su faɗin in sun kawo su cewa ne zakata ne baka, alhali shi faɗa mutum zakka wajibi na, don ba a son. Hadisi ya ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yaqif inda mazannatin nasi. Duk wanda ya kasance yana imani da Allah da ranar lahira, to kashe tsaya inda mutane za su mai mugun zato. Saboda haka zakka so aka in kai shi ta ka faɗa mutum wani wagga zakata ne baka, to don yana maƙiyan Allah gobe ta ce baka yadda zakka. Kaga ka ture makanka wannan mugun zato. Dole in ya ce ya ce ka yadda zakka, amma kana ɓoye ya kana cewa kyauta ta ne baka. Ka gani ya an tambaye bai cewa kana yadda zakka don baka bashi ba, kun bai ji wanda ka ba ba, kowa ce haka kyauta ka bashi. To kun ga ka kaɗa kanka cikin haɗari, don haka ita bayyane aka son a yi ta.
Duk wanda ka ba ka ce wani zakka ce ne baka wannan, duk wanda ka ba. To don haka sadakar nafila ita ku ɓoyewa aka son a yi. Ka in yana yiwa ka yi kyauta da sadakar nafila har da hannunka na hagu bai san abin da hannunka na dama ya basuwa ba saboda tsananin sirri. To in yana yiwa ka yi haka nan sadakar nafila. Amma don haka ya ce in tubdu sadaqati annawafil, in kun ka bayyana sadakokin nafila fa ni'ma hiya, ma dalla da ita, ai ni'ma shay'a ibda'u, ma dalla da wani abu wato bayyana ta. Illa lura ta kama, to kai sadaka nafila ma bayyana ya halitta. Kun ga kamar yanzu lokaci na muke wanda mutane mahiyawa ba su da gaskiya. Dan uwanka na kullum lalura ta tashi tashi taimaka mai kakai, amma duk inda ya ta cikin mutane bacin kai kai ce baka taimako. Ko ina ya ce kai baka taimako, kuma kana nan kana yi. To don ka kare mutuncinka, ka tsarkake niyyar ka mai kyau, in za ka bashi sai ka iske tare da abokai ne, sai ka yi ka iske shi ka cika ku gaisa, sai ka ce to wannan wani ga wannan ai ana yan abubuwa su ko, sai ka bashi. Ka ga gobe kuma zaunar da su ya ɓace ka ya ce baka ba da kyauta. To da haka Allah ya ce in lalura ta kama kun ka yi ta bayyana, to fa ni'im mahiya, ma dalla da ita, tunda dole na ya zama dole. Ba mai son kullum ana bi ne ana ɓaci kuma shi na yi, kullum ana bi ne ana ɓaci kuma shi na yi. To ba mai son abin nan haka nan. Wani ya yadda zakka ya ɗauko ya 300,000 ya ba ɗan uwa ne shi, to ka samu sana'a da za ka yi. Tun 300,000 na 300,000 ha don sun yi miliyan guda yanzu. Ya ce wani ka samu sana'a da ka yi, ni ma ka ga sana'a ta nake ina ɗan samu ina taimaka muku, wani kai ma ka ɗan samu sana'a da ka yi. Ya ce ta ya sha abi ne ya shige gida tun ranar ko sallar jami'i bai zuwa, sai da sun ka ƙare sannan ya hito. Da baɗi ta yi ya hiso zakka sai ya baya 20,000. Sai ya ce kai ma uwa ta yi, ya ce wani ba da 300 ya ban, wai wani 20,000 ya ban. Sai ta taho ta ce bai yiwa haka nan, ka ba shi 300 ba rabar ka ba 20,000. Ya ce ya ba ina ya hankuri ki tambaye da ki zuwa da abu yake. Ta ce na tambaye ka. Ce na ba shi kuma na faɗa mai ya samu sana'ar da ya kama, ya yi zaune ko sallar jami'i bai zuwa sai da ce to in zanna aka a ce ni in shiga gida na canyi halan kina samu abin da ka baki. Ta ce a'a. Ya ce to ban da shi aka duk shekara ta ya ba 20,000, tun da shi ya kaso bai ya nashi. To kun ga irin su suna ka tabbin yan uwa suna ta ɓaci. Mai amfani Alhaji, Alhaji bai da amfani ko mi ai wanga masu kuɗi, wallahi Allah ya shiga maka da barayi, Allah shi kawo kaza, shi kawo kaza. Ko kai ka sa addu'a kana sa addu'a irin wannan. Allah ya gafarta mana. To wa ta kuwa in ko kun ɓoye sadaka ta sirri din, sadaka sirri idan kun ɓoye ta, wato ba ku yi ta bayyana ba, ai tusirruha kun ka siranta ta, wato ku al fuqara kun ka ba da ita ga talakawa, fa huwa khairul lakum. To yin ta cikin sirri ya yi alheri, amma yin da min ibda'a ya yi alheri bisa ga bayyana ta. Wa ita ya alƙaganiya bashe ta ga talakawa ya yi bashe ta ga masu kuɗi. Kun ga dai kowane ta yi saboda lalurar da ta kawo haka. Amma sadaqatul fardi, amma sadaka farilla zakka kam, fal afdalu izharuha, abin da ya yi alheri a bayyana ta, le ya kuta da bihi, don a yi koyi da Alhaji, a ce ai Alhaji wani ma ya hisuwa, ni ma zai hisuwa. Le ya kuta da bihi wale Allah ya tahama, don ka a dora toma ta a ce bai hidda zakka. Wa itawa al-fuqara, sannan an kai shi ta a bashe ta ga fuqara talakawa, wannan mutahinu wannan kan farilla ne. Farilla ne an kai da zakka a bashe ta ga talakawa. Sai dai ku lura da wani abu da Qur'ani ya faɗi suratul Tauba, innama sadaqatu lil fuqara. Al fuqara masu kuɗi wayanda kuɗin su sun kai kusa ƙarewa, masu tuhin asiri, su fuqara. To Qur'ani ya ce innama sadaqatu lil fuqara, wannan fuqara su ya kamata a fara ba. Sai a yadda zakka a fara rabonta in mai yawa na ƙwarai, a fara rabonta miliyan 10 10, miliyan 20 a ba abin nan fuqara. Sai an gama a maishe ta 2,000 3,000 3,000 ga masaki, kuma ba a yi laifi ba. Kun san koko irin nan na kuka tafi su kuna ɗaci masu kuɗi yan wasu suka ba zakka, ba su ba talaka, to ku ban bacin su.
Ku bar bacin su, ba su yi laifi ba nan wurin. Halan ya haka nan ma aka so a idan wanda Allah ya tuwa ma asiri, to an yi so a rufe asirin nan, ka a bari ya tozarta. Duk wanda Allah ya tuwa ma asiri, ba a so asirin ya tozarta kuma. Allah ya taimake mu. Wa abin nan wa ya kafira anku, kuma ya karkare muku in kun yi ta asirance, kun bashe ta inda an ka ce, sai ya karkare muku bil ya'i wa yukaffir wa qira'a bin nuni wa nukaffir majzuma, wato bil adafi ala mahalli fa huwa abin nan wa marfu'an ala al-istina wa yukaffiru. Wa yukaffiru ankum min ba'di sayyi'atikum, sai ya karkare muku daga sashen zunubanku. Wallahu bima ta'maluna khabira, Allah masani na da abin da kuke yi. Alimin bi bawadinihi, ya sa abin da kuke yi ɓoye, kaza wahiri kamar wanda ya sa abin da kuke yi bayyane. La yakhfa alayhi shay'un minhu, babu abin da ka boyewa ga Allah. Summa altabata sai ya sannan sai ya yi magana ya wayo ila khidabin nabi, zuwa ga magana da annabi sallallahu alaihi wasallam, bi qawlihi ta'ala: laysa alayka hudahum.
ليس عليك هداهم ولكن الله يهدي من يشاء. وما تنفقوا من خير فلأنفسكم وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله وما تنفقوا من خير يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون.
To laysa alayka hudahu ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shari'a al'umma ka ba ga hannunka take ba, babu shari'a al'umma ka ga hannunka. Laysa alayka hudahu ai annasu mutane, wa ijbarun bil infaqi, ko kuma ka tilasta su su yi sadaka, wa gairihi da wani ne, wannan ba wajibi na gare ka ba. Wato ba ka iya tilasta su su yi abin da Allah ya ce. Walakin Allah ya di man yasha, sai dai Allah yana shiryar da man yasha hidayata, wanda ya so ya shirya, sai ya shirya shi ila amalin khairi, zuwa ga abin da ayyuka alheri. Wato sai ya shirya shi ila amalin khairi, zuwa ga ayyuka alheri. Wa huwa itiradun, wannan itiradi ne baina khidabaini qablahu, tsakanin maganganu biyu da sun gabata gabanin wannan, wa ba da magana ta biyu wadda za ta zo bayan wannan, a tarwiyar makadabi na don a ɗan ɗebe damuwa da ƙasa hutawa ga makadabi na abokan magana. Wata biya Allah don a tunatar da su annan nabi sallallahu alaihi wasallam ma'amurun mithluhu, shi ma manzo Allah yadda aka ba su umarni, shi ma haka aka ba shi umarni. Bi amrillah, ana ba shi umarni da umarnin Allah, wala hidayatu bi yadillah, shari'a ga hannun Allah take, yana shiryawa liman yasha'u bihi, ga wanda ya so ya shirya. Wa ma tunfiqu ayyuhal mu'minuna, duk abin da kuke diba kuna ba su a ciyawa, ayyuhal mu'minuna, ya ku mu'minai, min khairin, na alheri, wato alheri nan mali, wato dukiya, fala musu don kan ka ku yi zaton kama ciyarwa da aka cewa ku yi ku dibi dukiya ku ba su a sadaka, a wani na kuka ko nawa ka ba su a kan kana kawowa, ba wani na kawowa ba, don kai na za a biya, ba wani na za a biya ba. Saboda haka kowannen ku yi gwargwadon wanda yake iyawa. Duk abin da kun ka ce na dukiya, fala an fusu kun don kawo la'anna sawabu la, don lada ta gare ku da kanku za a dawowa da ita. Saboda haka cikin ku duk wanda ya samu abin da zai yi sadaka, to ya diba ya ba su a sadaka, kai ne na yabba. Duk wanda ka sadaka, Allah zai taimake shi. Inna Allah fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi. Lalle lalle Allah yana cikin taimakon bawa ne, muddin bawa na taimakon dan uwa ne, to shi ko Allah zai taimake shi. Saboda haka kowan ku ya samu abin da zai yi, to ya yi ƙoƙari ya kakkumance da wasiyar mu ta farkon azumi. Wato kowane kullum akalla ka samu mutum guda ka ciyar da shi, in dai kana iya. Kullum akalla ka samu mutum guda ka ciyar da shi, ka yi ƙoƙari gwargwadon iyawarka ka ciyar da mutum guda kullum, amma dai ba da kunu ba, don kusan kunu ka in dai lahiya lau mutum yake, kunu ba abinci na ba, sai dai ana danna abinci da shi. Wato abinci aka samu mai kyau a ciyar. Allah ya gafarta mana da mu da ku baki ɗaya, amma dai kunun ma alheri na, sai dai abinci ya yi shi. Amma shi ma dai alheri na, an dai an samu suga, an samu madara, ya yi kauri, da ya yi kauri ya yi daɗi, to shi ma abinci na. Ka sa mai ɗan Peak Milk guda, ka ɗan watsa suga, to wanda duk ba insha Allah Ya zuba shi, ya Allah ya so yana kai ƙarfe 12 na dare ruwa ɗaya ga azaba. Kaga shi ma ya zama abinci ko? To Allah ya gafarta mana. Ko kuma ce da wannan wasiya, duk wanda ya ciyar da mutum guda ko ba ga azumi ba, duk zunubin da ya tunar da uwa ta yi shi yau an gafarta ko da ba. Da ya gida ne? A ɗayan gida ne wannan yana can cikin wancan wajibi ya yi. Ɗayan gida ne yana can cikin wancan wajibi. Shi ko ɗari ba a lada ko fara ƙasa ba a baya ta lada wajibi na biya wanda ya ce da biya.
Malam, ko ba cikin wata azumi na ba?
Eh, ko ba cikin wata azumi na ba. Ai kamin wata azumi na mun kai wannan tun wani wa'azi da an kai oke aka ci gaba da tunatar da shi har yanzu kuma yana tunatar da kowa. Allah ya taimake mu ya shirya mu ga abin da shi Allah din ya kaso kuma yana yarda da shi. Amin. Ya ce abin da ma tun bai abin da kun ka ce in labta ga waje Allah don bai da yarda Allah kawai. Ai sawabu la gaira banda wani abu min a garajin duniya na bukatocin duniya. Abin da na khabrun bi ma'ana annabi labari ne amma ma'anarsa wato kada ku ciyar ba don Allah ba. Duk abin da za ku ciyar wato ku ciyar don Allah, kada ku ciyar ba don Allah ba. Wa ma tunfiqu min khair, duk abin da kun ka ciyar na alheri yuwaffa ilaykum, Allah zai cika muku sakamako ya ba ku sakamako ne. Wa antum la tuzlamuna, ku ba za a zalunce ku ba. Ai abin nan tun kasuna min shay'a, ba a rage muku komai na ladaku. Wal jumlatani a ta'kida lil ula allati hiya wa ma tunfiqu min khairin fala anfusikum. To sauran wa ma tunfiqu duka ta'kidi ne gare ta. Ba da an zakara sadakati, bayan ya ambaci sadakoki wa nafakati da a ciyarwa fi sabilillahi bi anwa'iha da nau'i nau'i nata, wa bayanin ma yusabu min hada, bayanin abin da ake ba da lada cikin nafka, wa ma la yusabu da abin da ba a ba da lada cikin nafka, wa ma yuslihu da abin da ke gyara ta, wa ma yuslihu da abin da ke bata ta. To zakara bi ma ya ti masarifa, yanzu nan zai ambaci inda ake ba da sadaka, wa kayfiyata hibdal jayshi, da yadda ake tsare sojojin musulmi fi sabilillah, wal awsaf allati yurabba alaiha al-jaysh, da kuma a sifofin da ake tarbiyyar sojoji al-islami na musulunci da shiya. Wa qala ta'ala lil fuqara.
للفقراء الذين أحصروا في سبيل الله لا يستطيعون ضربا في الأرض يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف تعرفهم بسيماهم لا يسألون الناس إلحافا وما تنفقوا من خير فإن الله به عليم.
To in za ku ba da cewa nan da za ku ba su, wato ku bashe ta da fuqara'i ga talakawa. Lil fuqara'i khabaru mubtada mahzufun, ay as-sadaqatu lil fuqara, sadakoki a bashe ta ga fakirai. Alladina usiru, wanda an tsare su fi sabilillahi ga aikin Allah, ay hab au abin ay habasu wa musamman sun tsaye da kawo su Allah jihadi, sun daure kansu ga jihadi. Kuma wa yusammuna Ahlus sufa, ana ce musu Ahlus sufa, wato zamanin annabi wanda a masallaci ne. Wa abin na arba'a mi'a, su mutum 400 ne lokacin, mina muhajirina na muhajirai. Wa abin na ursidu, wato an dakatar da su li ta'allumil qur'ani, don su koyi qur'ani, wal khuruj ma saraya, in za a hita yaki da ƙaramin yaki kuma a sa su ciki, su hita a hita tare da su. Misalu al-askari na yau, kamar sojoji a yau suna da kun san sojoji a yau za ka gan su bariki in babu matsala komi suna ta nishaɗin su, suna ta abin da suke yi, kuma duk wata a ba su albashi, sauran haƙoƙinsu a ba su abinsu. Amma da matsala ta taso sai a iske can bariki ba su wa ɗaya kai sai a iza su je su. To su ma waɗannan ahla sufa haka suke kamar sojoji a yau. La yastati'una darba, ba su samun ikon tahiya fil ardi cikin ƙasa, safaran fil ardi littijara don sana'a wal ma'ashi da neman abinci, li shugulihim anhu bil jihad, dan sun shagala da jihadi ba neman abinci suke ba. Ya saba mu jahil bi halin, wanda bai san halin su ba in ya gane su yana da kansu a gani a kuɗi gare saboda kun san shi jahili wato bai san mai kuɗi ba. In ya kana sa taguwa mai kyau, kana sa wando mai kyau, ba ka kwadago da ya kai shi kenan sai ce kuɗi gare ka. Bai shi jahili bai san mai kuɗi ba, mai kuɗi mai kuɗi ya san mai kuɗi, don ya san wanda suka haɗu a Kano da shi, ya san wanda suka haɗu a Lagos da shi, to ya san mai kuɗi. Amma talaka bai san mai kuɗi da shi.
Saboda haka ya ce hasabuhum al-jahilu aghniya, shi jahili in ya gane su zaton ya kai kuɗi gare su. A mina ta'afufi, saboda suna da kamun kai, ko yunwa za ta kashe su yau ba za su roƙi wani kaɗan taimaka min da abinci ba, ba za su yi ba. Ai da ta'afufi, saboda kamun kansu an su'ali, ba su roƙo, wa tarki, sun bar roƙo gaba ɗaya, gaba ɗaya ba su roƙo. Wato wannan wata sunna ce ta Allah subhanahu wataala, duk mutumin da bai roƙon kowa sai Allah bai rasa abinci, kuma duk buƙata ta bai rasa ta. Amma duk wanda ya kana maka ne roƙon mutane, da ya ji bai da wani abin da ya kaso, ko da ya ga wani abin da ya kaso, sai ya roƙa, ya roƙi masu abu don a bashi, to shi ko ce ya ba ta kare mai abada har abada, ya buɗe maka ne kowace talauci wanda ba ta yankewa abada. To su wayannan mutane, wato tarihun ya mukhadaba, ya abokin magana, kana gane su da sima wanda siffofin su, ai alama ce alamomin su, mina tawadi, suna dai da alamar tawadi, wa asal jihadi, suna da alamar jihadi, aw al jihadi, ko kuma alamar su ta farko ita ce jihadi. Wa yumkinu an yakuna lahum zayyun khasu bihi, yana yiwa suna da wata sutura kawa wadda take bance su su kadai, yuma yizuwa anil madaniyin, wadda take rarrabe su daga mutanen gari, kama huwa al-urfu yawm, kama da yake al'ada yau. La yasaluna nasa shay'an, ba su roƙon mutane komi, wa yalihuna, balle su sunaci, balle su yi musu ilhafi sunaci, wato ilhafan nacewa, ai la su'ala lahum asalan, gaba ɗaya ba su roƙon kowa. Wala ya qawla ilhafun, matsawa ba ta kuwa gare su, wa huwa ilhafu shine matsawa. Wani dan Allah ka taimaka min, abawa ne dan Allah ka taimaka min, to ba su yi roƙo gaba ɗaya, ba su yi balle su kai ga wannan. Su Allah ya taimake su. To shi jahili ya ga suna ci suna sha, ba su zuwa gidan kowa, sai ce waɗanda kuɗi gare su. To ba kuɗi na a gare su ba, ku in za ku yi kyauta ku diba irin mutanen da a haka nan, ku dibi irin muhimmin aikin da sun ka riƙe, sannan ku dibe su ba su roƙon mutane, to kun san suna da buƙata da abinci, to kar ku bari sai sun roƙe ku, ku taimake su ba sai sun roƙa ba. Su kun ji sifar su, ba su roƙon kowa. Allah ya ce to su aka ba in an hidda nafaka din a bashe ta da haula fuqara, ga waɗanda fakirai a ba su ita, su adda tuyan asiri da mutunci, ka a bari asirin su ya tono. Sun makasar mu'mini bil infaqi alaihi, sannan ya kwaitar da mu'minai cewa su ciyar da nafaka ga irin waɗannan mutane ba. Ziyarata alama ta kaddama, ƙari ga bayanin da ya gabata, duk wata ahamiyati, saboda ƙarfin muhimmancin taimaka musu, fi hifzil jaishi, ga tsarewa abin nan runduna sojojin musulmi, li himayati ummatil muslima, don a kare al'umma musulma. Wa qala wa ma tunfiqu ayyuhal mu'minuna lahum, ya ku mu'mine, duk abin da kun ka ɗiba kun ka ba su a sadaka ga irin waɗanga mutane, komai kun ka ɗiba kun ka ba su sadaka min khairin, na dukiya, wa musa'adatin, da taimako, fa inna Allaha bihi alimun, haƙiƙa Allah masani na da shiya. Mahama kalla, duk wanda ya kaɗa Allah ya san da shi, aw kasura, duk wanda ya yawa Allah ya san da shi, ko mujazin alaihi, kuma Allah zai saka mako gare shi. Kun ga Allah ya ƙara kwaɗaitarwa irin waɗanda mutane a taimake su. To babban muhimmi kamin mu wuce wannan wurin, a kowannen ku yana da makwabta kuma yana da yan uwa, don cikin jama'a yake. Akwai mutane waɗanda ka san ba su da wata sana'a da suke yi, ka san ba su da wata sana'a da suke yi, kuma suna buƙatar abinci. To kakka ce sai sun to sun roƙe ka, kakka ce sai sun to sun roƙe ka. Wani in ka ce sai ya roƙe ka, wani bai roƙon ka, sai dai ka tai lahira a saka wuta. Sai dai in kun tai lahira ku hau kotu ya ce Allah ka tambayi maƙwabcin ganau misa da ya samu ya rage gida ne bai yami. Sai Allah ce to kai ka yi bayani, misa ka samu ba ka ba shi bayani, kuma ga makwabci ne. In baka kare kanka ba sai a yi gwajar dada, sai a kwashe ka sai wuta. To sai dai ku yi wannan, amma bai roƙon ka. Saboda haka kowannen ku ya san irin mutanen da a kusa da shi, kowa shi abin da ya iya. Allah shi mana jagora. Alladhina yunfiquna amwalahum.
الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Wato abin da ya kamata ku sani, ita abin nan taimako, shi sha'anin taimako ga 'yan uwa da makwabta, rashin yi ne yana kawo talauci, yana sa dukiyar mutum ta ƙare.
In ma'aikaci na yana sa a kore shi ko a mai sai ofis dai, a hana mai ya koma ofis dai ya zanna tare da kowa bai da wurin aiki. A yana sa rashin lahiya ya kama mutum, kuma duk ɗan abin da ya aji ya kashe ga magani kuma bai ji dama ba. Duk rashin taimakon yan uwa yana kawo irin wannan. Saboda haka ku lura da wannan, kowannen ku Allah ya hore ma abin da ya hore mai, ko kaɗan na ya riƙa ɗiba yana alheri, ko kaɗan na ya riƙa ɗiba yana alheri. Allah ya taimake mu da mu da ku baki ɗaya. Wa bi ma ya ce masalatun, cikin abin da zai zo akwai masala, abin nan turbadu a tarbidu baina ma ta kaddama, wadda tarbidu ma baina ma ta kaddama, wadda za ta daure tsakanin abin da ya gabata min zikir hifzil jaishi, na tsarewa na ambaton hifzil jaishi, wato tsarewa rundunar sojojin musulmi, lihimayatul islam, don kare musulunci, wa ma yati, da kuma abin da zai zo mina mu'amala na mu'amala wal uqudi, da kuma abin nan kullin kasuwanci, wa kayfiyati hululiha, da yadda ake walwale ta. Wa hiya mas'alatul infaqi, shine matsala cewa fi sabilillah, wa mas'alatul riba, da matsalar riba min amwalin nas. Kun san su masu cewa cikin dukiyar suka ɗiba suna sadaka, masu riba ko cikin dukiyar mutane suka ɗiba suna ƙara ma kansu. To wal munfiquna fi sabilillah, masu ɗiba a cikin dukiyarsu suna ba su a sadaka saboda Allah, yabnuna al'umma, su gina al'umma suke yi, wa yahfazuna kiyana, suna kare mutuncin al'umma. Wa akilu riba, maciyar riba ko ya farhuna al'umma, rusa al'umma suke yi. Wa yanzuruna ila masalih anfusihim, suna kallo ga masalahohin kawunan su kawai. Wa qala ta'ala li bayani aqibati kulli wahidin min al-fariqayn, sai Allah ya ce don bayanin kowane aqiba kowane guda daga cikin jama'a ko guda biyu. Wa qala alladhina yunfiquna amwalahum, wayannan da ka ciyar da dukiyoyinsu sadaka da kyauta da sulhu da ayyukan alheri, bil laili wan nahari, da daddare da rana, sirra a ɓoye, wa alaniya, da bayyane, ai fi sabilillah, kuma saboda Allah suke ba don wani abu ba. To falahum ajruhum inda rabbihim, suna da ladar su aje kammalalla wajen Allah ubangijin su subhanahu wata'ala. Wa man kana ajruhu inda rabbi, duk wanda lada ta wajen Allah Ubangiji ne take, fala yadi minhu shay'un, babu abin da ka bacewa ciki. Duk wanda lada ta wurin Allah take, to babu abin da ka halaka cikin ladan nan tashi ko tun da wurin Allah take aje. Wala khawfun alaihim, babu wa tsoro gare su kuma alle na ƙasar ajari, ba su tsoron a rage musu lada. A wani na ba da amwalin, kuma ba su tsoron dukiyoyinsu ta rage in dai dan Allah suka ciyarwa. Wallahu ya tawalla tarbiyata, Allah shi ka jibinta tarbiyyar dukiyar nan tasu. Wa abin nan wa yanmiha, Allah shi ka ƙara ma dukiyar nan tasu yawa. Yanmiha lawa, shi ka ƙara mata yawa gare su. Wala hum yahzanuna, ba za su yi bakin ciki ba bil akhirah, ranar lahira. Bal wato sai yafrahuna bima sayyarawna, za su yi farin ciki da abin da za su gani min sawabi na bukatai na lada cewarsu. Wa yi wa falahun jaza'u, za a kammala musu sakamakonta. Kuma wa yurbahu lahum, a sa musu riba fi tijaratin, ga kasuwancin su, alhamida, abin godiya inda Allah, a wurin Allah. Alladhina ya'kuluna riba.
الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس. ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا وأحل الله البيع وحرم الربا. فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
To Allah, kun ji wanda ke ba da sadaka bilili wannan hali alani sirran wa alaniya, kun ji sakamakon su. To sai kashi na biyu, wato masu cin riba. Alladina yaquluna riba, wanda ke cin riba, ay yaquluna, wanda ke an san riba, wa huwa ziyaratu fil mu'amala, shine a ƙara mutane kuɗi ga mu'amala, a abin da kuɗi ta kuɗi, wal mal'umati, ko kuma ta abinci, bil qadari, ga gwargwado. Wa huwa riba fadal, shi aka ce ma riba fadal. Wala yakuna illa inda ittihadul jinsi, wannan bai kasancewa sai inda jinsi ya zama guda, wato a gero da gero misali.
Awal ajali, ko kuma inda ajali ya zama guda, wa huwa riba an-nisawa, inda ajali na to riban nisawa ake ce mata. Wa yakunu bi muttahidil jinsi, shi ma yana kasancewa ga jinsi inda jinsi ya zama guda, wa muktalifu, da kuma inda jinsin ya saba. Wa huwa al-bai'u, shine yin ciniki ma ta'jilin, abin nan shine abin nan yin ciniki ma ta'jil iwadaini, tare da jinkirin iwadi guda biyu, wato kayan da kuma kuɗin, aw ahadahuma, ko kuma jinkirin gudan, wato kamar jinkirin kuɗin ko jinkirin kayan, kama huwa mufassalun bi sunna, kamar dai wanda an kai bayani ne cikin sunna. La yaqumuna min quburihim, masu cin riba ba su iya tashi in an tai tashin kiyama, to su ba su iya tashi daga kaburburan su illa kiyama, sai tsayuwa irin ta dan mutumin nan, kama ya kumu ladhi ya takabbata hu shaytan, kamar tsayin nan na mutumin nan da shaidan ka kasuwa ya sara'u shaytan, shaidan na kare shi minan masi saboda shawa, wato aljinunu bihin, saboda hauka da tare da su. Muta'alliqun bi yaqumun, ay yakhrujuna, za su hito ya abin nan, yakhrujuna amsan, za su rusa kawunan su, badalu ta kawaita, maimakon su karawa kawunan su, to su rusa kawunan su suke yi maimakon karawa kawunan su. Wala ya zalika lahu, amma masu riba nan duniya suna ganin a girmama kan suna kuɗi na suka ƙara ma kansu, amma ba su gane rusa kan suna za su yi, illa fi yawmin, sai cikin yinin da la yumkinu lahum istidraku ma fatahum, bayyawa su riski abin da ya kuce musu, wato ranar kiyama kenan. Sai ranar kiyama suka gane ashe ribar da sun kai kan suna suka rusawa ba kowa ba. Zalika alladhi nazala bihi, wannan bala'i da ya sauka gare su, bi annahum, saboda su, ay saboda annahum qalu, saboda su cewa sun kai innamal bai'u mithlu riba, dama ciniki kamar riba yake, sai sun kasa riba wato ita asali ga kasuwanci. Suka ce innamal bai'u mithlu riba fil jawazi, ai kasuwanci wanda riba ta halitta shi ma ya halitta. Wa hadha min akasa tashbihi, wannan ya saba ma abin da an ka saba na tashbihi, sun yi wannan ne don mubalaga isa matuƙa. Nazamu ar-riba, sun tsara riba, wal bai'a da ciniki, fi silkin wahidin, cikin tsari guda sun kasa riba da kasuwanci, wato li ibdahi ma ila ribi, don su duka suna kai ga samun riba. Fasahalu, sai sun ka halitta riba, sun ka ce riba ta halitta. Wa qalu, suka ce ya juzu bai'u dirhamin bi dirhamain, ya halitta ka sai da dirhami ɗaya a ka sai shi dirhami biyu. Kama ya juzu bai'u ma qimatuhu dirhaman, kamar wada ya halitta a sai da kaya wanda kima ta dirhami guda, ya halitta a sai bi dirhamai ne da dirhami biyu. Kun ga kayan naira guda ya halitta in ka samu sa'a ka sai naira 2. Sun ka ce to ko abin nan naira guda in ka samu mai sa'a kana ya sai shi ta naira 2. Kamar wadda aka yi Abuja da Lagos, in ka kawo kuɗi wanda sun ka fara kecewa sai a baka sabbi bisa ga ƙa'idar da an kai ta abin da za a ɗebewa. To wannan kasuwancin bai da kyau, riba ne. Bai da kyau wannan kasuwanci, riba ne. Bal ja'alu ar-riba asalan fil hilli, sun ma sanya riba ta zama ita asali ga halacci. Wa qasu bihi al-bai'a, sun kai kiyasan kasuwanci da ita, ma wa duhil farqi, tare da bayyana bambanci bainahuma, tsakanin riba da kasuwanci. Fa inna akhadha dirhamaini, alalle an san dirhami guda biyu abin nan fil awwal, wato ga misali na farko, a da'iman hataman, wato hasara ce tsintsa. Wa misali, amma an sa abin dirhami ɗaya a sai dirhami biyu, wannan bi masasil hajati ila sil'a, yan akwai buƙata mai tsanani ga kayan akan haka. Aw ya tawaqqa'u rawajuha, ko ana tsammanin kayan dirhami guda an sai shi dirhami biyu domin ana tsammanin rawajuha, kasuwa ta tashi nan gaba, sai dirhami uku, shi yasa an kai wannan. Wa zakara ba'dhum al-farqa, abin ba'dhum al-farqa, sashen malamai ya ambaci bambanci bainar bai'uwar riba, tsakanin kasuwanci da riba. Faƙala ya ce idan ba a thawban, idan mutum ya sai da tawahi, ma yusawi asharatan, tawahin da zai kima ta misalin naira 10, Bi ishirina, sai mutum ya sai di abin nan naira 20. In za a sai bisa gaskiya naira 10, amma sai ya samu sa'a ya sai naira 20. To faƙad ja'ala za ta sababi muqabilan lil 20. To ai ba riba yayi mai ba. Shi tuhon ga na naira 10 shi na ya sanya mai naira 20 kuma ya gamsu ya asai akan naira 20. Saboda kun ga akwai bambanci inda ka bashi naira guda ka ce naira 2 zai baka, to akan mina zai baka naira 2. Amma in ka ce tuhon ga na naira guda naira 2 kaka sai suwa, ya san akan tuhon gana ya baka kuɗin. To amma ka bashi naira guda ya baka naira 2, to akan mi naira ka guda ya ashe ta? Bai da dalili na san naira ka, amma tuwayen ka shi kan ya ansai bisa ga ƙa'ida. To fara ma hasalar taradi, lokacin da yarjejeniya ta auku ala hada taqabul, ga wannan karɓar beniya da a tsakaninsu, ya sai so a mai kayan naira 10 akan naira 20 kuma ya gamsu, sara kullu wahidin minhuma muqabilan lil akhar, kowannen su ya zama ya yi muqabala da dan uwan nashi fil maliya, ga abin da ya shafi dukiya, inda huma a wajen su. Falam yakun akhizan min sahibihi shay'an, wanga da ya anshi naira 20 ya ba da kaya, an kai cinikin kayan naira 10 akan naira 20. To falam yakun akhizan min sahibi shay'an, bai zama ya anshi wani abu ga aboki ne ba, bi gairi iwadin, ba tare da ya bashi wani abu ba, ya bashi kuma tare da yarjejeniyar su, ya bashi komai. Amma idza ba'a asharata darahima bi 20, amma idan ya ɗauki dirhami 10 ya ce a kawo dirhami 20 gare su, babu wani abu. Faƙad akhadha al-asharata, ya karɓi wato dirhami 10 bi gairi iwadin, bai ba da komi ba. Wala yumkinu an yuqala, bai yiwa a ce innal iwada huwa al-imhal, jinkirin da an kai mai na bashi shi a madadin 10 ɗin nan, bai yiwa a ce haka na fi muddatul ajali, ga muddar ajali. Li'anna al-imhal laysa malan, don jinkirtawa har gobe ka biya ni ko har wata ƙarshen wata, wannan laysa malan, ba dukiya bace. Aw shay'an kun ba wani abu na bai shara ilai wanda za a ishara gare shi, hatta abin nan, hatta ya ji alhu wanda har ya ce ya sanya shi madadi an al-asharati za'ida akan 10 ɗin da ya ƙara. To idan kun gane wannan, ya ce faqad zahara farqu, bambanci ya bayyana baina suratain, tsakanin sura ga guda biyu. Wa halallahu baya, Allah ya halitta kasuwanci, wa harama riba, kuma Allah ya haramta riba. Lima fi riba min akhadha amwalin nasi, saboda abin da ke cikin riba na an san dukiyoyin mutane, bi gairi maqabilin iwadi, ba tare da wani badali da yayi muqabala ba. Al-mutamawwal, wanda za a yi amfani da shi, ma al-makayisa wal mushamaha, tare da makayisa da kuma mashaha, wato rowa ba. Wa man ja'ahu mau'izatun, duk wanda wa'azi ya zo mai, ayi wa'azin min rabbihi, wa'azi ya zo mai daga Ubangiji ne, yana riba, sai wa'azi ya zo mai riba ba ta da kyawu, fanta an akali, sai ya hana kai ne ga cin riba. To wannan ya yi ƙoƙari, falahu ma salafa, duk ribar da ya samu kamin wa'azin ga ya zo mai, qablan nahayi, kamin ya samu labarin an hana, to ta halitta gare ya ci abitai. La yusaraddu minhu, ba a zuwa wuri ne a ce ya kawo ta. Wa amruhu, kuma al'amari ne zuwa ga Allah yake. Ay yujazihi, Allah zai saka mai, in kana an qabulin mau'iza, in dai akan karɓar wa'azi, wa sidqin niyya, da gaskiyar niyya ta sa ya bar riba, to wa amruhu ila Allah, al'amari ne yana wurin Allah, suna cikin mabiyan Allah na ƙwarai wayanda ka jin wa'azin Allah su ba saba mai. Wa man ada ila akalihi, wanda ko ya dawo zuwa ga cin riba, mushabbihan lahu, yana mai kamanta riba bil bai'i, da kasuwanci, bil hilli, wajen halacci, ya ce riba halatta, wa ulaika ashabun nar, wa inna su ne yan wuta, ko biya khaliduna, su an kaddara musu dawama cikin ta. La'annahum kafaru, don su sun kafirta, bi sababi tahlil ma harama Allah, saboda sun halatta abin da Allah ya haramta. In Allah ya ce kaza haram ne, to wanda ya halatta shi ya kafirta. Allah ya kare mu, Allah ya kiyaye mu, ka ƙara mana imani ya Rahman, ka ƙara mana tsoronka. Wannan jiha ta mu ka ƙara mata lahiya da zaman lahiya, ka gusar da sabon ciwo, ka gusar da tsohon ciwo, ka sa mai ƙarshe mai kyau, ka sa aljanna makoma mu ya Rahman, kuma ka ba mu ikon kwana nan wurin nan za mu.
أهلا رمضان، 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 أهلا.